Abin al'ajabi dai baya ƙarewa yayin da wata akuya ta haifi 'yan biyu a cikin wani ƙaramin ƙauye wanda yake yammacin Afirka cikin ƙasar Hausa. A cikin garin dai rayuwa ta kasance mai sauƙi sosai da sosai, yayin da manoma suna nomansu, yayin da kuma yara suna wasa a bakin rafi. Sannan kuma mutane suna sakin dabbobinsu ba tare da fargabar wani abu zai same su ba. Amma kuma wata safiya wata akuya ta haifi abin da ba a taɓa gani ba a ƙarni gabaki ɗaya. Inda kowa ya cika da mamaki, kowa da kowa, kai har ta wayannan tsofaffin cikin garin wanda su kansu ba su taɓa ganin abin da ya tada musu hankali ba kamar wannan abu da ya faru. Yayin da wata akuya ta haifi 'yan mata biyu na mutane, yayin da kuma gabaki ɗaya ƙauyen aka taru a gidan da abin ya faru, inda wasu sukan ce wannan alama ce ta sharri, yayin da kuma wasu sukan ce wannan alama ce ta albarka. Dagacin wannan karen dai ya kira mitin na gaggawa dangane da wannan al'amari da ya faru, inda ya tattara dattawan garin gabaki ɗaya domin su shawarta akan wannan abun da ya faru, inda ya tattara su gabaki ɗaya a ƙarƙashin wata doguwar bishiya. Yayin da tsofaffin nan suna ganin wannan kyauta ce daga kakanninsu, yayin da kuma wasu suke ganin wannan fa ba komai ba ne al'amarin nan illa sihiri. Bayan doguwar muhawara wadda aka ɗauki tsawon lokaci ana yin ta, inda daga ƙarshe aka yanke shawarar cewa dole ne a ajiye yaran nan kuma a kare su, sai kuma bayan nan kuma sai a san menene manufarsu ta gaskiya. Watanni dai sun fara shuɗewa yayin da wayannan yaran suka fara girma cikin sauri da kuma cikin basira, yayin da kowa yana mamakin yadda yaran nan suka yi saurin girma da kuma yanayin yadda suke saurin ɗaukan abu in aka nuna musu. Yayin da suka fara tafiya nan da nan, yayin da kuma suke iya magana da mutum wadda zai fahimce ta. Yayin da suke magana sai mutum ya ɗauka tamkar da wani babba yake magana, yayin da ta wani ɓangaren ma suke magana da ta zarce shekarunsu. Ta ɓangaren mutane kuwa, mutane sun yi mamakin wannan abun da yake faruwa sosai da sosai, inda sukan ce akuya ce za ta haifi abin da mu kanmu ba mu haifa ba, inda mu yawanci in mun haifi 'ya'yanmu sukan daɗewa kafin su iya tafiya ko kuma sukan daɗewa kafin su iya magana ta hankali, amma kuma waɗannan yaran cikin ƙananan shekarunsu sun iya magana ta hankali wadda za ka fahimce su, kai har ma wani zubin za ka iya ɗaukan abin da suke faɗa ma. Nan fa garin sai ya rikice, sai ya fara maƙawala akan wa'annan yaran, yayin da mutane suka rabu kashi biyu, wasu suna magana ne akan yadda yaran nan suka iya abu cikin sauri. Abin da ya sa dai mutanen garin nan suka ruɗe suka kiɗime akan maganganun yaran nan da ake yi, magana shine cewa yaran nan ta alama ce wadda take nuna garin nan zai iya samun arziki ta dalilinsu, sannan kuma a garin nan zai iya samun masifa ta dalilinsu. Abin da ya sa mutane gabaki ɗaya suka ruɗe kenan. Ana nan dai, ana nan dai, yayin da mutane suke cece kuce a kan irin wa'annan mutane, ranaku suna ƙara wucewa, watanni suna ƙara wucewa, shekaru suna ƙara kusantowa, yayin da wata rana wani abu ya faru mai ban mamaki. Kada ka manta mai sauraro, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna subscribe, kana ka taba mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura, kana ka yi mana comment domin sharhi ga kan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu dan ganin cewa me wannan abun da ya faru, me yake shirin faruwa a wannan ƙauye. Shin wannan ƙauye masifa ce za ta biyo baya kamar yadda wasu suka faɗa? Ta bakin kuma wasu suna ganin cewa arziki ne zai biyo wannan garin. Ku biyo mu dai ku ji yadda take kayawa akan wannan labari namu. Wata rana kuwa da daddare gari sai ya haske sosai, yayin da kuma taurari suka yi abin da ba taɓa gani ba, sun jeru a layi tamkar wani ne ya hau ya jera su a tsanake. Daga bisani kuma iska ta biyo baya, iskar da ta biyo baya tamkar kai ka ce ruwan sama za a yi, amma sai dai iskar bata taho da ruwan sama ba. Dabbobi ga baki ɗaya halayyarsu ta firgice, sun rikide, mutane kuma sun shiga cikin ruɗani. Gabaki ɗaya mutanen gari sun rikice, amma kuma sai dagaci ya ce wannan alama tana nuna cewa komai zai fito fili, gaskiyar da ake daɗe ana ɓoyewa yau za ta fito fili. Yaran nan kuwa bayan sun cika shekara 5, sai wani wanda yake da hangen nesa ya zo cikin ƙauyen, inda ya zo yana ba da maganin gargajiya kamar yadda dai mutane suka yi suna ba da maganin gargajiya, su je wannan ƙauyen su ba da, su je wannan ƙauyen su ba da. Wannan mai ba da maganin gargajiyan ya dubi yaran nan sannan ya ajiye zuciya ya ce, Wannan ba yaran al'ada ba ne. An aiko su ne domin su sauya makomar ƙasarsu." Ƙasar tasu dai ta rikice, ta zama gabaki ɗaya abin ba kyan gani. Mutane kuwa suka yi shiru, suka yi jim suna kallon su. Mai sauraro, shin wannan ne farkon zuwan masifa ko kuma ba haka ba ne? Abin da dai ake zargin yaran nan da shi lokaci ne kaɗai zai iya nuna shi. Bayan maganar mai hangen nesa kuwa, ƙauyen gabaki ɗaya dai ya shiga cikin ruɗani.
Wasu dai suka fara rungumar yaran nan suna cewa su albarka ne, sannan kuma wasu kuma suke ce musu, har ma suna kyamar su, suna ce musu ai su ne asalin masifun da suke tunkaro ƙasar. A halin da ake ciki dai, rarrabuwar kai ya shiga cikin mutanen wannan gari, yayin da wannan gari ya shiga matsananciyar rashin haɗin kai da kuma matsanancin rashin adalci da suke yi a tsakaninsu saboda wannan yaran abin da suka jawo. Kar dai ka manta, mai sauraro, ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin yadda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ci gaba. Wata rana kuwa wani mugun dodo ya bayyana daga cikin daji yayin da ya shigo yana lalata gonaki da kuma gidaje. Mutane dai sun fara guduwa suna neman mafaka, suna shigewa gidajensu, yayin da yaran nan kuwa guda biyu suka tsaya suna kallon wannan dodo. Sai wa'innan yaran suka riƙe hannun juna yayin da mutane suka zuba musu ido daga cikin wundunan gidajensu. Yayin da wa'innan yaran suka riƙe hannun juna, sai suka fara ambato wata kalamai da wanda ba wanda ya san me suke gaya. Nan take wannan dodo ya faɗi ya ɓace kamar hayaƙi. Mutane suka zuba ido suna ganin abin da yake faruwa. Washe gari kuwa tsofaffi dai suka ƙara taruwa a inda suke taruwa kamar dai yadda aka saba, suna cewa, sai wa'innan tsofaffi suka ce, "Wa'anne irin yara ne wa'innan?" Sai wannan mai hangen nesan da ya zo garin sai ya ce musu, "Wannan yaran dai sun fito daga cikin akuya ne. Amma kuma abin da ba ku sani ba shine wannan yaran ruhinsu ya taho ne daga sama, ba daga cikin wannan akuyar ba kamar yadda kuka yi tsammani. Sa'annan kuma wannan yaran ne sun zo ne domin su ceci ƙauyenku daga wani abin da yake tunkarowa." Daga nan fa mutane sai suka hau jin daɗi da kuma murna. Nan fa aka koma jin ɗaukan shawarar wa'innan yara, inda yaran nan suka fara koya mutane yadda za su yi noma cikin sauƙi da kuma kwanciyar hankali. Sannan kuma suka gaya musu yadda za su kare kansu daga bala'o'i. Sa'annan kuma suka ƙara nuna musu, wayar musu da kai akan yadda za su haɗin ringa haɗa kai. Daga nan fa ƙauyen ya zama cikin sabon annashuwa da haɗin kai. Mutanen garin da suka haɗa kai ga baki ɗayansu yadda ka san tamkar ahali ɗaya ne, suna ganin cewa wannan yaran sun canza musu makomarsu. Shekaru dai sun shuɗe, yaran nan sun girma sosai da sosai, duk da ganin cewa gafa inda asalinsu yake, ga inda asali aka haife su. Sun zamo masu gaskiya yayin da kuma suka ja ƙauyen cikin arziki da wadata da duk abin da ɗan adam yake buƙata. Labarinsu dai wa'innan yaran ya shahara sosai da sosai, inda har a maƙwabtan ƙasashen da suke gefen ƙasarsu ana mai labarin wa'innan yaran, ana ce musu 'yan akuya, 'yan akuya. Inda wannan lamarin yana nuna alamomin ƙaddara, mamaki da kuma sabuwar rayuwa. To mai sauraro, a nan dai muka kawo maka ƙarshen wannan labari namu. Idan kar ka manta, ka danna mana subscribe kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana like, kai mana comment, kai mana share domin samun sharhinka akan labaran da muke ɗauro maka. A cikin wani ƙauye wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, wasu yara suna wasa a bakin rafi. Daga nesa kuma ana jiyo ƙarar tsuntsaye wanda yake fitowa daga cikin dajin da yake bayansu. Sannan kuma ta ɓangaren jaruminsu Nasiru. Nasiru dai ya kasance jarumi mai ƙarfin hali wanda yake magana da kakarsa yayin da take gaya mai da akwai wani asiri a cikin dajin tsuntsaye. Dare da yayi, kakarsa tana nuna mai hanyoyi da dabarun yanda zai shiga cikin wannan dajin. Sannan kuma bacin haka ta ɗauko wata ƙaramar 'yar alama wadda za ta kare shi bacin ya shiga cikin wannan dajin na tsuntsaye. Nasiru kuwa ya tashi da sassafe, sannan kuma da akwai wasu abokansa guda biyu, Bala da kuma Safiya, sun nace sai sun tafi tare da shi. Yayin da kuma shi kuma Nasiru yake gaya musu wannan daji ne mai matuƙar haɗari, sannan kuma da akwai mugayen namun daji wanda za su iya illata ku. Suka ce su dai mun ji mun yadda za mu bi ka. Suna cikin tafiya ne suka ga wata tsohuwa a gefen hanya tana roƙon a taimaka mata da ruwa. Bayan dai sun taimaka mata, sannan kuma ta ba su shawarar cewa kada su sake su juyo bacin sun ji kira daga cikin daji. Bayan sun shiga cikin wannan daji, yayin da iska ta fara kaɗawa, bishiyoyi suka fara girgiza, yayin da kuma ta ɗayan gefen tsuntsaye suna ta kuka. Sun ci gaba dai da tafiya yayin da kuma suka zo gurin wasu tsuntsaye masu haske da duhu.
Bacin sun ƙara gaba ne sosai da sosai, inda suke ganin tsuntsaye kala-kala, iri-iri, daban-daban, wanda ba su saba ganin su ba a cikin yankinsu baki ɗaya. Sai suna cikin tafiya ne dai sai suka ga wani ƙaton tsuntsu mai baki ja ya bayyana a gabansu. Sannan ya ce musu, "Shin me ya kawo ku nan?" Sai Nasiru dai wannan mai dakakkiyar zuciya sai ya ce mai, "Muna neman asirin daji ne wanda zai kare ƙauyenmu ga masifin da suke tahowa." Tsuntsun ya ce dole ne fa su yi gwaji domin kowanne zai fuskanci abin da zai same sa. Sai Bala ya ga iyayensa suna kuka suna baƙin ciki sanadiyar rashin gaskiyarsa, amma kuma ya durƙusa yana neman gafararsu. Safiya kuma ta ga wani dodo yana cinye iyayenta, amma kuma sai ta rungume shi har suka ɓace tare. Ta ɓangaren Nasiru kuwa, Nasiru ya ga duhu mai matuƙar duhu, sa'annan kuma bacin da ya tuna da wannan abun da kakarsa ta bashi, sa'annan kuma sai wannan duhu ya washe. Nasiru dai sun dawo cikin wannan ƙauye yayin da kuma mutane sun fito suna tarbar su da murna da farin ciki. Mai sauraro, kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, muna so da ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin samun sharhi akan labaran da muke kawo maka. Ku biyo mu don ku ji cewa shin wannan tsaron da suka je suka nemo ya yiwu ko kuma bai yiwu ba, sun ci nasara ko kuma ba su ci ba. Suka ce wa mutane sun samo sirrin cikin dajin wanda zai kawo kare ƙauyensu daga cikin bala'i. Ta ɓangaren kakar Nasiru kuwa, kakar Nasiru ta yi murna, ta yi shewa sosai saboda ta ce wannan albarkar za ta bi ƙauyenmu gabaki ɗaya. Washe gari kuwa wani ƙaton dodo ne wanda yake saukowa daga kan tsauni wanda ya nemi ya lalata gonakin ƙauyen baki ɗaya. Mutane sun fara ihu suna kururuwa suna cewa mun shiga uku, mun shiga uku. Nan fa Nasiru ya ce musu su tsaya domin kuwa suna da asirin tsuntsaye. Sai Bala ya danna wani abu wanda tsuntsun nan ya bashi wanda yake nuni da alamar wata ƙatuwar tsuntsuwa. Nan fa take yana danna wannan alamar sai wani haske ya fita daga jikin wannan tsuntsuwar, ya yi sama, ya yi can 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 sama, sai ya baje. Nan fa wannan dodo ya yi dariya, ya yi shewa, ya ce, "Ha ha ha ha, wannan abu ba zai taɓa yin aiki ba in dai har zuciyarku ba gaskiya a ciki." Har safiya ta yi suna tsaye suna jiran tsammani, amma kuma wannan abin bai yi wani tasiri ba. Ba wai sun tsaya domin kansu ba ne, a'a, sun tsaya ne domin wannan ƙauyen nasu su kare shi daga wannan dabbar da take farmakar su. Sai tsuntsaye suka fito daga cikin wannan daji suna caccakar wannan dodo, amma kuma wannan dodo ya ƙi tafiya, ya ce dole ne sai an bada ɗaya daga cikinsu. Sai Bala ya miƙa kansa ya ce idan dole ne sai an bayar da rai sukunnan za a zauna lafiya, to ni gani nan in dai ƙauyen za ku bar shi a cikin ƙoshin lafiya. Amma kuma sai Nasiru ya hana shi, ya ce ba dole ba ne sai an rasa rai tunda muna da gaskiya da haɗin kai. Sun haɗa hannayensu su su uku, sa'annan kuma wani haske ya fita mai ƙarfi daga cikin wannan alamar da wannan tsuntsaye ta basu. Sa'annan kuma su su ukun gabaki ɗaya sai wani haske ya lulluɓe su mai ƙara tsiya. Dodo ya fashe sa'annan kuma ya bi iska. Duka gabaki ɗaya gonakinsu sun dawo, sannan kuma da tsirrai-tsirrensu masu matuƙar kyau. Sai kakar Nasiru ta ce da gaskiya da kuma haɗin kai babu abin da mutum zai buƙaci wannan bai yi nasara ba a tsakanin wannan abubuwa. Bayan watanni kuwa ƙauyen Zumunta ya kasance cibiyar zaman lafiya, kai har ma mutane daga nesa, daga manyan garuruwa suna zuwa domin neman shawara akan zaman lafiya. Kar dai ka shafa mai sauraro, ka danna subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗaura, kana kuma kai mana comment, kai mana share domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Nasiru, Bala da kuma Safiya sun zama maƙurar magadan ƙarfi da kuma tattalin arziki na garin domin sun kasance masu haɗin kai da kuma juriya. Labarin inda ya ƙare a daidai wannan gaɓar, yayin da kuma tsuntsaye suke shawagi a sama suna farin ciki, kai har ma da wasu alamu abubuwan da ba a taɓa ganin tsuntsaye suna yi ba. To mai sauraro, a nan ne dai muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Kar ka manta ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana alamar comment domin yin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Mun gode. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk.
Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci yayin da mahaifinsa ya rasu, yayin da kuma mahaifiyarsa ta kasance mace ce wadda take yin aikin hannu wanda take neman masa abinci domin su samu su tsira da mutuncinsu. Assalamu alaikum mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Duk da kuwa wahalhalun da suke fuskanta a cikin rayuwarsu, Faruk bai taɓa ƙorafi ba domin yana dogaro ne da Allah, saboda yana tawakkali ne da abin da Allah ya basa, sannan kuma yana yin ƙoƙari ya taimakawa mahaifiyarsa iya iyawarsa. Wata rana bayan Faruk ya dawo daga gona, yana cikin tafiya sai ya ga wani tsoho a gefen hanya, yayin da tsohon ya yi matuƙar tsufa, yayin da gabaki ɗaya jikin shi ya saki, ba shi da ƙarfi ko na misƙala zarratin, inda yake neman taimako, yake neman a taimaka mai a ɗora mai wani kaya. Ya ce, "Baba, ai ba za ka iya ɗaura wannan kayan ba, bari in taimaka maka." Duk da cewa kuwa mutane suna wucewa a hanyar sosai da sosai, amma kuma Faruk shi ne kaɗai ya tsaya ya taimaka wannan tsoho ya kai wannan kayar har cikin gidan wannan tsoho. Tsohon ya kalli Faruk cikin girmamawa da kuma ganin cewa ya taimaka mai, ya ce, "Yaro, kai dai Allah ya maka albarka, abin da ka fito nema Allah zai baka shi, Allah kuma zai taimake ka akan duk abin da ka sa a gaba." Faruk bai ɗau addu'ar wannan tsoho da wani abin girma sosai ba, sai dai kuma Faruk ya ji daɗi matuƙa gaya a cikin zuciyarsa. Ana nan dai, ana nan dai, washe gari bayan wannan Faruk ya taimaki wannan tsoho, sai wani attajirin mai kuɗi ya shigo cikin gari yana neman ma'aikacin da zai ringa mai aiki, saboda wanda yake mai aiki ya tafi ya koma garinsu. Shine ya shigo cikin gari yana neman wanda zai ringa mai aiki. Nan fa ya haɗu da Faruk, yanda ya ga nutsuwarsa da kuma kamewarsa da kuma hankalinsa. Nan fa yana ganin Faruk ya ce, "Wannan yaron matashi ne kuma duk inda yake daga gidan talauci ya taso, ni zan taimaka masa." Yana faɗa haka ne a cikin zuciyarsa, sai Faruk suka haɗa shi ido da wannan attajirin mai kuɗi. Nan fa Faruk ya yi wa wannan attajirin maganar sallama, sai ya ce mai, "Salamu alaikum, kana neman wani ne?" Sai wannan attajirin mai kuɗi ya ce mai, "A'a, ba wanda nake nema." Sai ya je kusa da shagon su Faruk, sai ya tambaya ya ce, "Wannan bawan Allah dan Allah yana da riƙon gaskiya da amana?" Sai suka ce mai, "A'a, ai in gaya maka, duk kasuwan nan ba wanda ya kai wannan matashi gaskiya kuma da riƙon amana, saboda yaron yana da matuƙar hankali, gashi da hazaƙa, gashi ba fiye yin fashi ko kuma kaga bai zo gurin aiki ba kawai, sai dai in wani abu ne ya sa bai zo ba." Wannan attajiri kuwa ya yi matuƙar jin daɗin wannan magana da maƙotan shagon su Faruk suka gaya mai, saboda haka ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ƙara dawowa gun Faruk. Nan fa ya tsaya yana kallonsa kafin ya ce da shi, "Kai wannan matashi, yaya sunanka?" Sai Faruk ya juyo cikin jin daɗi ya ce, "Sunana Faruk." Sai ya ce, "Suna mai daɗi kuwa." Ya ce, "Yanzu aikin wa kake a nan?" Sai ya ce, "Ina gama fitowa da wannan malamin kaya ne kafin ya biya ni in kuma je in nemo abin da zan ƙara yi." Sai ya ce, "Ka zo mana, ni zan ɗauke ka aiki." Faruk ya yi matuƙar jin daɗin abin da wannan attajirin mai kuɗi ya gaya mai, inda ya yi farin ciki ya murna, inda har murnarsa ta fito fili, inda wannan attajiri ya ce mai, "Kai dai ka kwantar da hankalinka, yanzu gama aikin matafi." Sai ya ce, "To ba damuwa, na ma gama, kawai yanzu zuwa zan yi yaban kuɗi na." Nan fa Faruk ya je gun wannan wanda yake fito mai da kaya a shago, sai ya ce, "Malam, na gama fito ma da kayanka ga baki ɗaya." Sai ya ce, "Kai, ina ka san wancan attajirin mai kuɗin?" Sai ya ce, "Ni ma ban san shi ba, ina tsaye ya zo ya ban aiki, ya ce in zo ya ɗauke ni aiki." Sai ya ce, "Kai, ka san waye wancan kuwa? Shi ya fi kowa kuɗi a garin nan, saboda ana ji da shi, saboda duk wasu ma'aikata da ka gani a cikin wannan kasuwa to sun taɓa zuwa suna yin ciniki da shi. To kuma don haka tun da ya baka aiki ba za ka iya ba." Wannan mutumi yana so ne ya kashe wa Faruk zuciyarsa, amma kuma Faruku ko ƙir bai ji ba. Ya ji kishin, ya ce, "Wannan mutumin daman baya sona, baya son ganin ci gaba na, ya fi so kullum in zo in ta mai bauta." Faruk ya yi la'akari ga abin da wannan mugun yake gaya mai, sai ya ce da shi, "Kaga kawai ni dai yanzu abin da na zo kawai ka ban kuɗi na in tafi in je mai aiki, saboda ya ɗauke ni aiki, kuma daga yau Ba zan sake zuwa gunka ba in ma aiki, saboda ni ma yanzu an ɗauke ni aiki, ni ma yanzu Allah ya taimake ni. Nan fa wannan ya basa kuɗinsa, inda ya ƙara dawowa gun wannan mutumi mai arziki, inda suka tafi. Sun yi tafiya mai tsayi, inda ya fara ganin alkhairan wannan mai matuƙar arzikin, inda ya fara ganin tun daga kasuwa da za su tafi ya ce, "Kana da abin hawa ne ko kuma jaki ko wani abu?" Sai ya ce, "A'a, ba ni da komai, a ƙasa nake tafiya." Inda tun daga nan ya siya mai wani lafiyayyen doki, inda dokin yana da matuƙar tsada, bai taɓa tunanin zai zama mallakinsa ba, inda daman ɗazu da safe da ya wuce yana kallon ana fitowa da dokin, inda ya kalli dokin ya ce, "Wannan dokin gaskiya an ba mai matuƙar arziki ba ne zai iya hawa wannan dokin, talaka kamata ba zan iya hawa wannan dokin ba." Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su zo wani hamshakin guri, inda ya ce da shi, "Kai kaga Faruk, wannan ne masana'anta ta, nan ne ofis ɗina, sannan kuma a nan nake gudanar da dukkan harƙallolina, ma'ana a nan nake gudanar da dukkan kasuwanci na. Kaga a nan kai ma za ka zauna, kai kawai abin da za ka riga kulan min da shi, saboda na ga kana da riƙon amana, sa'annan kuma na ga kai daga gidan talauci ka fito, kai ne kaɗai ne za ka iya min wannan abun, kai ne za ka ringa luran min da duk wani shige da fice da kaya, ka gane?" Sai Faruk ya ce da shi, "Na gane yallaɓai." Sai ya ce, "A'a, ba sunana yallaɓai ba, sunana Malam Bala." Nan fa wannan attajirin mai kuɗi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bawa Faruk. Faruk ya yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai, inda ya dawo gida ya nuna wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta yi farin ciki, ta yi murna sosai da sosai, inda wani kawunsa ya zo ya yi shi ya taya shi shi ma da murna, inda suka yi ta farin ciki suna murna, inda suka tashi suka yi wa Allah godiya, suka yi godiya ga wannan alkhairi da ya zo musu har gida, inda sun yi murna sosai da sosai. Faruk da albashin shi na farko da wannan attajirin mai kuɗi ya bashi, ba abin da ya fara yi face ya fara siya wa mahaifiyarsa sabon zani ta fara ɗaurawa kafin ya siya wa kansa, saboda yana matuƙar alfahari da mahaifiyarsa. Ya siya mata zani mai kyau, sa'annan kuma kawunsa.